Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Yau zan yi magana ne akan halin abubuwan da mutanen karkara suke fama da su na matsalolin rayuwa. So ko in ce wannan kira ne yau zan yi ga shuwagabanninmu da su duba al'amarin talakawa, al'ummar karkara. Yadda ake fama da matsaloli tun daga ruwan sha, matsaloli na abubuwa dai na rayuwa da dama talakawa suna da buƙatar su a karkara, musamman dai matsalar ruwan sha da kuma matsalar kiwon lafiya. So duk da yake akwai wata waƙa ta 'yan Ciro da suka taɓa yi wadda zan sa wannan waƙar in sha Allahu mutane za su ji ta, wadda sun yi ta a shekarun baya ne akan matan ƙauye. Saƙo daga matan ƙauye. Wannan waƙar ta yi akwai karantarwa sosai a cikinta, akwai abubuwa na ɗauka a cikinta sosai masu amfanarwa wanda ya kamata shugabanninmu su ji waɗannan abubuwan, su ɗauke su yi aiki da su domin su taimaka ma al'ummar karkara. Mutanen karkara suna cikin matsaloli na matsalar ruwan sha, wanda a yau idan ka duba dukkan karkarar nan ba garin da za ka je ka tarar babu wannan matsalar ta matsalar ruwan sha, musamman dai garuruwan cikin karkara zan ce, domin su na fi sani, su na taso a ciki, su na rayu a ciki, su na san yadda al'amuran suke. Wallahi matan karkara suna cikin matsaloli na wahalar ruwan sha. Don Allah shugabanni, ku taimaka ma matan karkara. A taimaka ma matan karkara don Allah, a gina mana 'yan famfunan da za mu sha ruwa, a rage mata ɗawainiya na wahalhalu na ruwan sha da suke zuwa ɗauka. Macen da take cikin karkara yau da an ce aka an kira sallah fari na subahin ko kuma kukan zakaran fari na subahin na cikin dare kusan subahin. So matan karkara ba su da kwanciyar hankali kuma har sai an yi magariba. Daga zakara ya yi cara a cikin dare, za ka ji mata sun tashi. A ta yi ta ɗaukar ruwa, a wuni ana ɗaukar ruwa, a wuni ana jigilar ruwa, ana neman ruwan. Wasu wuraren ruwan da nisa ba za a same su da wuri ba. Wasu wuraren ma ba ruwan sai an tai an yi ta wahala. Inda suke ɗin nan ake samun su ya zamana kuma za a samu nasu da wahala. Za ka ga wuraren yana nisa da gari a inda ake ɗauko su, ko kuma rijiyoyin da ake ɗaukar ruwa rijiyoyi ne na da wanda ake ce ma kwakwari. Za ka ga rijiyoyi ne wanda suna da bala'in tsawon da in za a ja ruwa za a wahala sosai kamin a fitar da ruwa da ke cikinsu. Sannan a ɗauko ruwa a kawo su gida. Tun da safe a yi ɗauka da safe, a ɗauka da rana, a ɗauka da maraice. Sannan kuma ga dake-dake. Bayan an gama matsalar ɗaukar ruwa kuma za a zo a yi ɗauka, a yi ta harkokin dake-dake abinci na mutanen gidan kuma. So matan karkara suna da matsaloli da dama. Don Allah shugabanninmu, musamman a ƙarshen wannan mulki na CNSP, mulki na adalci in sha Allahu da muke ganin alamu akwai adalci a cikin wannan tafiyar. Don Allah muna kira ga shugabanninmu, don Allah, don girman Allah, ku dubi iyayenmu da ke cikin karkara. Ku tausaya ma iyayenmu da ke cikin karkara, ku gina mana famfuna. Wallahi ba matsalar ta fi addabar mu bayan matsalar tsaro, ba matsalar ta fi addabar mu a cikin karkarin ne mu, musamman dai mu a namu yanki dai karkara Abala Filinge. Wallahi ba matsalolin da suka fi addabar mu suka yi damun mu kamar matsalar ruwan sha, bayan tsaro kamar matsalar ruwan sha da kiwon lafiya. Wannan matsalolin sun fi kowane matsaloli addabar mu, musamman ruwan sha. Domin za ka zo ka iske ka samu garuruwan da ba su da famfunan da za su sha ruwa. Duk da alhamdulillah akwai garuruwan da yanzu masha Allah ana taimako an yi musu famfuna da dama, amma mu dai har yanzu abin bai kawo wajen mu ba. So muna kira ga shugabanninmu na CNSP su taimaka mana don Allah a samu a gina mana 'yan famfuna a cikin ƙauyukan na karkara na wajajen mu. Domin wallahi muna cikin matsaloli na ruwan sha. Yau idan zan lissafa maka akwai garuruwan da dama da na sani bayan namu gari, akwai garinmu garin Fadak Tudu, akwai garin Ishkinmit, akwai garin Malas, wajen Malas, Malas huɗu ko uku suke, ko Malas huɗu. Duka waɗannan garuruwa babu garin da yake da famfo a cikinsu. Akwai su Tafkin Kare, akwai garuruwa suna nan birjik a cikin wannan yanki namu wanda ba su da famfunan da suke shan ruwa. Ya kamata don Allah shugabanninmu a duba lamarin nan. Matsalar ruwa matsala ce wadda take addabar mu. Matsala ce wadda ta tsaya mana a zuciya. Don Allah ya mana maganinta. A gina mana ɗan famfon da za mu sha ruwa a garuruwanmu. Waɗannan garuruwan su ne garuruwan da na sani wanda ba su da famfuna a yankunan mu. Wanda zan iya cewa mu tun da muke mu ba mu san daɗin wata gwamnati ba mu. Wala ta dimokuraɗiyya, wala ta sojojin da aka yi a baya, wala kowace kala, mu ba mu san wata gwamnati da muka ji daɗinta ba. Sai dai dama dama za mu ce gwamnatin Baba Tanja, saboda a lokacin Baba Tanja an yi taimako na Timidria da sauran 'yan abubuwa da an kai.
Amma mu da ba ita ba wata gwamnati ta taɓa mana aiki a garinmu dai mu, a garinmu mahaifata ba wata gwamnati ta taɓa yin wani aiki wanda za a ce gashi gwamnati ta yi shi, babu shi, ban gan shi ba dai ni. A lokacin Baba Tandja ne mun samu an yi mana ƴar classe guda, tun a lokacin kuma har yanzu babu wata gwamnati ta taɓa zuwa ta yi mana wani aiki. So muna kira ga waɗannan hukumomi namu na CNSP da a duba girman Allah a taimaka mana. Muna da matsalar ruwan sha, muna da matsalar likita, muna da matsalar ta hatta makarantun ne. Domin classe guda guda ɗaya muke da ita wadda aka yi mana tun 2000 ko cinq ne ko 2004 ne aka yi ta, ni na ɗan manta dai. Aka yi ta tun a lokacin ba mu da wata classe in ba ita ba. Sannan matsalar ruwa, ba mu da famfo na shan ruwa wanda a yau ruwa idan aka tashi za a nemo mana ruwan sha sai an yi wahalhalu da dama na neman ruwan shan. So don Allah a duba mana wannan matsalar. Uwa uba kuma likita. Duk garuruwan da muke kusa da su wanda suke likita suna da nisa da mu. Yanzu da muke cikin matsaloli na insecurity tun da aka hau da doka ta hawan motuka. Mu a yankin ba ka da wata hanyar za ka iya ɗaukar marashi lafiya ka kai shi asibiti cikin sauri. Dole sai dai a tai da nawa. Abin da Bahaushe ke ce ma nawa shine sai dai a tai a lokacin da aka an tahi, domin za a ɗauki tarko ce, za a ɗauka abin da ake ce ma sharat, da ita ne za a ɗauki marashi lafiya a tai da shi asibiti a yau a wannan yanayi da muke ciki. Saboda an hana hawan motuka a yankunan mu tsawon shekara 5, ba a hawan mashin a yankin mu. Idan kana da marashi lafiya wanda yake emergency, dole sai dai ka yi haƙurin tahiya ta awa 1, awa 2 kafin ka isa inda za ka samu inda likita take. So wannan shi ma kan kanshi babbar matsala ce da muke fama da ita. Muna so don Allah in dai da hali gwamnati za ta iya a taimaka mu a zo har garin namu a duba a ga duk abubuwan da muka faɗi shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba, a zo a duba a tabbatar. Muna nema a taimaka a gina mana likita. Bayan gina mana likita muna neman famfo na ruwan da za mu sha a garuruwan mu. Saboda wallahi muna da matsalolin ruwa, kuma muna kira ga su shugabannin su zo, wakilai su zo a duba musu a gani a bincika. Insha Allah. Sannan ita ma kanta makarantar mu, makaranta ɗaya bata wadace mu ba, muna da buƙatar ƙari. A gina mana wasu makarantun saboda makarantun nan zana ake fama da su. Makarantar zana kuma ya kamata a ce yanzu an wuce yanayin, an wuce zamanin makarantar zana yanzu gaskiya a lokacin da ake ciki yanzu, saboda ilimi ci gaba yake kullum. Bai kamata a ce kullum ana barin mu a baya ba. So wannan su ne 'yan kiraye-kirayen da zan yi a cikin wannan al'amari na matsalolin da muke fama da su bayan matsalar tsaro kamar yadda na ce a baya. Muna fata Allah ya taimaki shugabanninmu, Allah ya ba su nasara akan wannan kokowa da suka ɗauko ta ganin cewa sun fidda ƙasarmu daga cikin wannan ƙangin. Allah ya taimake su, Allah ya ba su nasara, Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali dawwammame a cikin ƙasarmu da ƙasashen musulmi baki ɗaya. Allah ya taimaki shugabanninmu na ƙasashenmu na AES. Allah ya ba su nasara, Allah Ubangiji ya ƙara kare mana su, ya tsare mana su, ya tsare mana imanin su. Allah Ubangiji ya riƙo da hannayensu wajen yi ma talakawa ayyuka waɗanda suka dace da ƙasa da kuma al'ummar ƙasa baki ɗaya. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ƙara ɗaukaka ƙasashenmu, Allah Ubangiji ya ƙara mana arziki mai yawa mai albarka a cikin ƙasashenmu. Insha Allah. Allah Ubangiji kuma ya kai wannan kiraye-kirayen namu ga shugabanninmu. Muna kira kuma ga duk wanda ya ga wannan bidiyon, don Allah ya taimaka ya tura mana shi ya kai inda muke so ya kai. Muna so don Allah ya mana sharing wannan bidiyon ya kai inda muke so ya kai insha Allah. Kar a manta da yi mana subscribing da liking da share da commenting duka insha Allah. So muna godiya.